Akwai magana cikin minti 1 zuwa 2 insha Allah da ya kamata mu isarwa kawunan mu, al'umma da ke sauti ke kai musu, da wanda za su tsinci karatun a wani bigiran na yau da gobe, na rayuwar yau da gobe ta midiya. Al'ummar Najeriya, musamman 'yan arewa musulmai, gaskiyar magana tunaninmu ya yi kaɗan, nazarinmu ya taƙaita, ba ma buɗaɗa nazari. Akwai magana da ta faru satin da muka fito tsakanin mawaƙi da kuma ɗaya daga cikin 'yan siyasa kuma malamai. To ni ba zan yi magana ne aslan akan shi ko shi mawaƙi in ci mutuncinsa ko wani abu, tun da tarbiyyar suna ba haka take ba. Ko ba zan yi magana akan shi mai girma honorable minister ba. Abin da zan jan hankali a kansa shine ya kamata mu al'ummar musulmi mu ma waye, musamman yake mana ciwo. Abin da ya faru, idan ka bibi media za ka ta ganin maganganu kala-kala, da waɗanda ke ganin abin da shi wanda ya wannan waƙa ya yi bai kyauta ba, kuma bai kyauta ɗin ba, tunda koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi shine annabi rahama ya ce baya tare da mu wanda baya girmama na gaba da shi. Da haka duk wanda baya girmama na gaba da shi to baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi wannan mawaƙi muna masa nasiha da wa'azi, dan muna tsoratar masa a ce baya cikin tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar lahira. Da kuma zama a cikin tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sai ka girmama babba, a koma a ina yake, in dai sunan shi babba. Mun fahimta? Dole ne girmama na gaba da kai. Abin da nake so in magana akai, mu je saboda lokaci. Wasu na maganar cewa ai bai kamata shi malam tun da ya shigo fagen siyasa dole a yi masa, waye ce ya shigo? To wannan shine ne fagen da yake bani tausayi ga al'ummar mu. Ashe yanzu bai kamata mutumin kirki ya zo ya shiga siyasa ba. To ashe kenan mun manta wannan tsari na siyasa na demokuraɗiyya, ko mun ƙi ko mun so, da shi ake jagorantar yau da gobenmu na duniya. Da shi ne ko ba da shi ba ne? Da shi ne? To tunda da tsarin siyasa ake jagorantar yau da gobenmu, to yanzu kenan mun sallama jagorancinmu da jan akalarmu ya tafi gunin hannun mutanen banza waɗanda ba na kirki ba. Idan har muna against ɗin cewa mutumin kirki ba zai shiga siyasa shi ma ya zo don ya bada gudunmuwarsa ba, kenan mun yadda jagorancinmu ya tafi gurin hannun waɗanda ba mutanen kirki ba kenan? To idan mun yi haka kenan, ashe gyara da muke cewa muna nema a ƙasar nan, ashe ba mu shi da neman gyaran ba kenan. Ban sani ba ko mun fahimta, ko kuma ce ko ana fahimta. In har ya tabbata mutumin kirki muna ganin ya fito ya nemi takara laifi ne, to ashe kenan yau yanzu muka fara ganin irin abin da muke gani. Tunda yanzu kenan sai dai wanda ba ni kirki ba, mutanen da suke ‘yan tasha su ya kamata kenan ashe a gani a cikin harkar siyasa, ba mutanen ƙwarai ba. To kenan yanzu mu mun yadda mu mika jagorancinmu gurin al'ummar da ke ba ta da alaka da addini ko Allah, kuma muna musulmai. Anya mun yi tunani mai kyau? Ba musa ba. Mun yi tunani mai kyau kuwa? Ya kamata da yi al'umma a yi nazari gaskiya akan wannan. Tun da dai dole demokuraɗiyyar nan da ita ake kai kamo, da ita ake jagoranci yanzu a duniya, musamman mu a nan Najeriya. To tun da haka ne, dole ya kamata kuwa mutanen kirki su shiga don su zo su samar mana da abin da yake mai kyau. Wannan gabar kenan. Gaba ta biyu, ashe bai halatta mutumin kirki kenan ya fito ya nemi tsari a matsayinsa na ɗan ƙasa, kuma da yake da satifiket da ya halatta masa ya fito ya nema, ashe bai halatta ba? Haka muka ɗauka? To mu koma mu je Alƙur'ani, Ai mu musulmai ya kamata mu waye, ba da ka za mu dinga abu kamar waɗanda ba su da tsari ba. Ubangiji ya ba mu labarin Annabi Yusuf bayan abin da ya faru da Annabi Yusuf. Wannan fa annabi ne mursali, annabi ne mai mursali. Bayan abin da ya faru da Annabi Yusuf lokacin da ya fito daga gidan yari, dan ya shekara 11 ne ko nawa, sai ke gaya wa Azizu Misra, yake cewa qala ij'alni ala kaza'inil ardi, saboda me? Inni hafizun alim. Yanzu nan ba kamar neman takara ba ne? Na'am, ba neman takara ba ne? Annabi Yusuf saboda ya san yana da gogewa akan harkar tattalin arziki da kula da ma'adanai na gwamnati, sai ya ce da Azizu Misra a bani ministan ma'adanai. Ya ce ni ministan ma'adanai za a bani saboda ina da ƙwarewa a kai, ƙwararre ne ni akan wannan, kuma masani ne, kuma zan kiyaye amanar da aka bani. Annabi Yusuf ya yi wannan, annabi mursali. Ko? Cikinan tunda har annabi mursali ya nemi takara, ko mu ce ya nemi a ajiye shi a wani guri na hukunci, ashe kenan dan malami ya nema ba sabon al'amari ya zo da shi ba. Mutukar idan zai iya kiyaye amana ɗin, tunda shi jagoranci amana ne. Kamar yadda Abi Zar ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya manzo Allah, ana ta bawa mutane wakilci shugabanci, ne ba a ban ba. Sai annabi rama yake cewa Abi Zar, innaha amana. Yace innaka rajulun da'ifun, na sani kai mutum ne mai rauni, kuma innaha amanatun, wannan jagoranci amana ce. Wasu takunu yawmal qiyama khizyun wa nadama, kuma wallahi za ta zama yau mutum nadama da taɓewa da asara a ranar alkiyama, illa man akaza bi haqqiha, sai wanda ya riƙe ta da haƙƙinta, ya bata haƙƙinta, sai wanda ya riƙe ta da haƙƙinta. Ga Abi Zarrin sahabin manzo Allah sai ya nema a bashi shugabanci shi ma, domin hadisi ai ya fitar da wannan hukunci kenan ko? Bayan kuma hatsarin wanda ma bai cancanta bai je karɓa, wanda ya san daman ya zo ne tara kuɗaɗen da zai ci a gidansa. So da haka gaskiyar magana kan na tsawaita, ni ina ba wa al'ummar Najeriya, musamman mu musulmai 'yan arewa, shawara gaskiya mu canza tunani, mu canza tunani, mu koma mu karanci Qur'ani, mu karanci sunna. So da ba lokacin da muka ba da wannan misalai guda biyu din. Ga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabi mai daraja Abi Zarr mai gudun duniya, ya nema a bashi shugabanci. Ga annabin Allah mursali Annabi Yusuf ya nema a bashi jagoranci na gurin Aziz Misra. Suna kake na shi ba laifi ba ne. Da haka ni duk wanda Allah ya sa mutumin kirki ne zai fito neman takara, ni ba na ganin laifinsa. So da ya kamata ma dama mutanen kirkin su fito. So da mun domin wanda ake sa masa rai ya san abin da yake, ya san halal da haramun, in Allah da ko zai ba daidai ba wallahi ba zai yi ta da yawa ba. Yanzu musamman ni ba wani na zo in kare dan siyasa ba, ina magana ne akan aslan. Amma misali shi mai girma tsohon minista ɗin, shi Malam Isa Ali Pantami ɗin, ai kowa ya sani da ya je ya yi gwaji, aka gwada shi, ya yi NITDA lokacin Buhari. Aikin da ya yi da amanar da ya riƙe a NITDA ita ta sa Buhari da aka juyo sai ya ɗauko shi ya ba shi minista. Kuma duk arnan Najeriya sun yi rubuce-rubuce waɗanda ke da alaƙa da ofisoshin da Pantami ya zauna, sun yi yabo a kansa cewa lallai ya kula da amanar da aka bashi. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma mu duba mu gani, saboda mu ba mu da tsari mutanen arewa, lokacin da Pantami yana kan ministan sadarwa, kullum zage su ake, aibata shi ake yi, kaza ake. Amma yanzu in na rantse da Allah duk nan cikin masallacin nan ba wanda ya san ministan yanzu, ba zan kafara ba, don ni dai na san ban sani ba, kuma na san ba wani, sai dai ban sani ba. Usman Tina, kai ne dan crypto, kai kake harkar network, ba wanda ya san shi. To kaga wannan yana nuna mu fa dole muna buƙatar ma a wayar mana da kai mu al'ummar arewa kawai. So da mu namu shi namu mu muke yaƙa. Kowace al'umma tana tattara nata, shi take so ta gani a guri.
Amma ban da mu. Yanzu ga bawan Allah nan, Professor Abdullahi Salih Pakistan, ba irin mutum da ba a hura masa ba Amir Alhaji, amma yanzu kana jin ma magana waye Amir Alhaji a media? Yanzu a ce sai na Allah, waɗanda a suke malamai da Allah ya ba su certificate ake musu kyakkyawan zato, su ne abin suka. Wanda yake ko kiban kinka komai kaza ɗinka, ba ka isa ka ɓata wanda Allah ta'ala ya wanki. Allah ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah ya ba su wannan certificate ɗin. Kuma duk cikin biyun nan ba wanda kai ka isa ka ce ba malami ba ne. Kowannen su malami ne da kake hafizan alqur'ani, hadda ba ta wasa ba, daga Bakara zuwa Nasi. Suna haka shi wanda ya je zagi, mu ba zagin su zagi ba, dan nan mugun karatu ne, ba zagi muka iya ba, karantarwa muke. Kawai mu ne masa nasiha ne kamar yadda muka ambata tun farko. Wanda Allah sallallahu alaihi ya ce wallahi baya tare da mu wanda baya girmama manya. Duk wanda baya girmama na gaba da shi baya tare da mu. Da haka to kaga idan haka ka zaba, ka tafi duk dan in ka bar tawagar manzo Allah sallallahu alaihi sai kuma tawagar shedan. To idan ka zabi tawagar shedan, ka zabi zaman gidan wutar jahannama, to mu ba mu da asara akai, mun dai maka nasiha da sauran ƴan barandansa masu bibiya a media suna cin mutunci, wannan ba tarbiyyar musulunci ba ce. A musulunci babu cin mutuncin kowa, ba zagi, babu hantara, babu habaici a addinin musulunci. Allah ka datar da mu. Abin da muka faɗa na daidai, Allah maɗaukakin sarki ka sanya mana shi a mizani. Wanda muka yi na kuskure, Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya gafarta mana kurakuranmu. Allah ka zauna mana da ƙasar mu lafiya. Allah ka ba mu aminci da zama lafiya. Allah ka azurta mu da shugabanni nagari masu jin tsoronka, masu kishin al'umma da kishin addininka. Allah ka ba wannan gari lafiya da zaman lafiya. Allah ka ƙara jagororin namu na wannan gari lafiya, ka ƙara riko da hannayensu zuwa kan abin da kake so ka yarda aikata shi ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.